Da wuƙa mai kaifi ga yawa jini na wuce, ya sari kafar wannan ya cire ta sara ɗaya, ya sari hannun wancan ya cire sara ɗaya. To na rantse muku da Allah sai an yi shekara 100 ba ku sake jin ɓarawon waya ba. To sai manzo Allah ya sa aka yi musu kisasi, kuma aka yi musu hukunci na muharaba. Hukuncin muharaba shine hukuncin 'yan fashi da makami ko 'yan ta'adda. Su kawai ba kashe su ake ba, a'a, kisan ma in za a yi musu, akan yi musu kisan da zai ja kunne, kisan da zai ɗanɗana wa na baya kuɗa su shiga taitayinsu. Kamar yadda Allah ya faɗa, inna ma jazaa'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan ay yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ardi. Allah ya ce sakamakon masu yaƙar Allah, masu yaƙar manzon Allah, masu yaɗa barna a ban ƙasa, su ne 'yan fashi da makami ko dukkan wani nau'i na 'yan ta'adda, bandit ne, an gane ko, kidnappers ne, dukkaninsu muharibun ne, amroba ne, dukkaninsu muharibun ne. Hukuncinsu shine ay yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al-ard. Zalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati adhabun azim. To take manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya dabbaka musu wannan hukuncin, sai ya ce a sassare hannuwansu daban-daban. Wannan in an sare masa hannun dama sai a sare kafa hagu, in an sare kafar hagu sai a sare hannun dama. Kuma annabi ya ce abu idandunansu da kibiya a tsitsire, a caccake. To sannan manzo Allah ya ce a watsa su a fili cikin sahara, suna ta ihu a ba mu ruwa. Manzo Allah ya ce kar wanda ya kula su. To tunda aka yi wannan a tarihin musulunci, kun sake jin wanda ya sake irin wannan? Wannan ita ce ka'idar doka, in dai za a ɗabbaka ta sau ɗaya, to mutane za su shiga taitayinsu. Yanzu samarin nan da suke ta kwacen waya suna burma wa mutane wuƙa, da za a zo rana ɗaya a je tsakiyar kasuwar Sabon Gari a samu ƙatotuwar tirela irin kwantena ɗin nan, a buɗe ta, a ɗora su a kai, a rarrataye su, ko a zo da bindiga a haharbe su, ko a zo da hauni gwanin iya sara da wuƙa mai kaifi ga yawa jini na wuce, ya sari kafar wannan ya cire ta sara ɗaya, ya sari hannun wancan ya cire sara ɗaya. To na rantse muku da Allah sai an yi shekara 100 ba ku sake jin ɓarawon waya ba. Kuma duk aikasawa a gidajen talabijin kowa yana gani, duk motsi kaɗan gidajen talabijin sun haska, duk motsi kaɗan a social media ai ta gani. To magana ta ƙare. Amma da ba a yi musu haka ba, to su sai sun yi shekara 100 suna kashe mutane. Shi ɗan adam haka ɗabi'arsa take, in ka bar shi duk abin da baka tsammanin zai yi na ta'addanci zai iya. Abin da kaɗai yake dakatar da shi shine ya san in yayi za a yi masa. Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Allah ya ce in mutum yayi za ku yi masa, to za ku zauna lafiya, ku masu hankali. Ashe kenan duk lokacin da mutum zai yi ta'addanci a ƙyale shi, to ba wai shi ba ne mai laifi, mutanen da suke rayuwa da shi ne ba su da hankali. La shugabannin wala mabiyan, duk mahaukata ne. A yi mana yanzu kai hankalinka lafiya za ka ɗau maciji ka sa a wandonka? In ku ka ɗau maciji ka sa a wandonka, ya sunanka? To muna ji muna gani muna rayuwa da makasanmu, mun zama masu hankali kenan? Hauka kenan. Shi yasa da Allah zai faɗa ce ya ku masu hankali, abin nufi in dai da gaske ku masu hankali ne, to duk ɗan ta'adda za ku yi maganinsa, za ku yi masa hukuncin da Allah ya ce in ya kashe ku kashe shi. Wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi. To in an yi haka sai a zauna lafiya, amma in ba a yi haka ba, to ko da ka ga mutane suna sa kaya masu kyau, suna hawa motoci masu tsada, suna gine-ginen gidaje, to mahaukata ne.